Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga ni ga Sarki Garkuwar Cindo, ga kuma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa a Maraban Nyanya, a inda Garkuwa ya riga shigo Maraban Nyanya tun jiya.
Sarki.
A sarki, idan Allah kai mu gobe akwai damban ɗaukar fansa, saboda fansa za mu ce.
Allah ya.
Eh, fansa za mu ce tun da yaron na taɓa buge kai. Ya kake ganin damban da za ta kasance gobe?
Dambe ne za a yi dambe sosai.
Eh?
Allah ya sa yadda. Yawa.
Ya kake ganin damban yadda za ta ɗauka?
A damben da yadda Ubangiji, turmuwar ko da yadda Ubangiji zan buga yaron. In Allah ya sa yadda.
To.
Saboda
Ka ce ka riga ka shirya kenan.
Ni yayin Allah ya sa yadda a shirye nake. Kuma da Ubangiji fafata ya fafata.
To. An tashi.
A an tashi.
Sarki, sarki.
Yaro ya faɗi, mai gida ya faɗi, kowa ya faɗi.
To, kun ji jawabi daga bakin Sarki Garkuwar Cindo.
Fasa yaro fasa, fasa in ji kalangai.
To.
Ai kawai Ya ba da kai a kawai a yanka.
An tashi. An tashi.
An tashi.
Sarki ya ce kuri ya ba da kai a yanka, har gaci 200,000 nan. To, ga ni ga Ciyaman Idris Ɓamɓarewa. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ga ka ga Sarki Garkuwar Cindo a nan Maraban Nyanya. A inda sarki ya riga ya zo akan dabbansu da shi da Autan Mamman wanda za a gabatar idan Allah ya kai mu rai da lahiya gobe. A Ciyaman Ɓamɓarewa, kake ganin dabban nan yadda za a fafata ne?
A to, ai mu ƙungiya ne, kowa ma ya faɗi.
Eh?
Gaskiya ne.
Wani da kana tare da Sarki Garkuwar Cindo.
A to, yi mana.
Na ni ai kowa nawa ne. Na yi son kowa ma ya faɗi saboda gida ya cika.
Yawa.
To.
Idan aka yi damban ba ta yi kisa ba, da yamma za a maimaita.
Eh, amma za ka ba su kuɗinsu da safe.
A'a, ba zan ban ba da kuɗi in dai ba ta yi kisa ba. Kisa muke so.
Kisa kuke so?
Wallahi kisa nake so.
To.
Don yanzu ni ma na zama to kamar yadda ka san ɗan Litinin, in ba a yi kisa ba bai yadda. Balantana ma na san damban mai zahi ne. Saboda shi Garkuwa yana jin haushin damban nan saboda yaron na ya taɓa buge shi. Saboda haka da zafin shi ma ya zo. Tun ɗazu da ya zo guje-guje yake yi ta yi, yana ta training. Yana ta training tun ɗazu. To amma saboda yanayi yanzu an yi ruwa da yamman nan, shi yasa na kirawo shi mu ɗan hira da shi. To ka san shi Autan Mamman kuma ba wai wani mai magana ba ne ba, amma shi ma ya ce kai turmin farko yana iya buge Garkuwa. Amma shi ma Garkuwa fa ya sha alwashi wallahi, kuma gashi nan muna tare da
Ai kawai.
Kai sarki. Eh? Ka ce Allah Ubangiji ya kai mu gobe kenan.
Amin, amin. Masha Allah.
Kai mu gobe lafiya.
An tashi.
Dambe iya dambe.
An tashi.
Ba jima an ka gani ba. Na yi to gobe a zo a kalla in Allah ya sa yadda.
To.
Yan kallo za su yi tafi sosai in Allah ya sa.
A ka ce za a biya yan kallo kuɗin su gobe.
Dole ne. Dole ne wallahi.
Wayan sun ce damban Garkuwa ya kwanta saboda tun da aka dawo azumi ba inda yake damba sai Maraba. To amma ya ce har yanzu yana da sauran damben shi.
Aikin banza.
An tashi.
Masu cewa wai wani dambe. Na dambe na kwanta, dambe na kwanta, to Allah gwada mana gobe.
To haka suke cewa dai.
Wanda ya ce dambe na kwanta zai zo ya kalla kawai, in dambe na kwanta ne shi kenan.
To.
Dambe amma dambe za a yi sosai Allah ya kalla. Yan kallo kawai eh yare, kowa ya riko da eh yare.
An tashi. Ga ka ga cewa Ɓamɓarewa. Ka ce kurin gobe kake jira. Eh? Ga hannun nan fa.
Yaro ya faɗi, mai gida ya faɗi. Da sun ƙi da sun so wato turare kwalba. Ba wai ba ne wallahi.
To, jawabi kenan daga bakin Sarki Garkuwar Cindo inda ta yi a shirye yake, Allah Ubangiji ya kai mu gobe.
Kowa ya faɗi. Sarki.
Eh?
Sarki.
Mai tuta uku.
Bora oba. Waya.
Eh?
Waya kai da kura. Ai yaro wahala ya gani. Wallahi yaro wahala ya gani ya ce. Ya ce a'a.
Kai sarki kana cewa wahala ya gani. Ai shi Autan Mamman bai ce ba zai damba ba. Cewa yayi zai yi. Amma na ji kana cewa wuya wuya wuya.
A'a, wani irin ba an sami shi dambe da shi da Dogo Mai Takwasara ba.
A'a, damban shi da shi da Dogo Mai Takwasara.
To ya an kani na dambe da Ebola.
Gaskiya ne.
Ce ai.
Kuma dambe ce yaro tun da ka nuna kai lokaci kake yi ai kawai duk wanda ka haɗu da kai kawai normal.
A'a, shi fa Cewa yayi ba sauran Mai Takwasara yake ji ba, zumunci Zumunci ne.
ne wallahi. Na rantse da Allah bai da wani zumunci tsakanin shi da Dogo Mai Takwasara, ba wani zumunci da A to normal ni ai kowa sani.
To bari gobe kai kana ya ce mai Allah.
Yaro ya sani, mai gida ya sani.
Magana ya kare, ko ya ce shi bai fasa.
Ba na ci Ebola.
Eh?
Na ci Ali Kanin Bello da safe, na ci Ebola da maraci.
Kai.
Dan damban da an Najeriya ba wanda ya taɓa musu layi kamar da na yi musu layi a rana ɗaya. Na ci Ali Kanin Bello da safe, na ci Ebola da maraci.
Bagon 'yan sanda.
Ni ba wani babban ɗan dambe da za a kawo a haɗa ɗan dambe da shi wai in ce na roƙe, ƙarya ne wallahi, ba a yi shi ba. Kuma ni dai in dai ina na ban bar dambe ba, ba wannan ɗan dambe, ba wani babban ɗan damben, babu shi, babu shi, babu shi.
A da cewa wayan sai kallo ma suka ce wai ba za ka zo ba, nace kai ni ban taɓa kiran Garkuwa ba in dai Maraba ce.
Ai ni ma kai na jiya.
Ina ne in
A ina Kaduna, amma shakka nake, ina ta tira ka a waya. Ina cewa ciyaman ya zo, ana cewa bai zo ba. Sai da daddare da aka ce mun ya zo, hankali na ya kwanta. Wallahi.
Dambe da nake
Saboda ji nake yadda autan Mamman, ji nake yadda autan Mamman ke gari, wallahi zaka ji tsoro sarki. Ba za ka zo ba. Eh?
Ka bari. Ni ba irin yan damben ba ne.
An tashi.
Ba ko in ce ba irin shi ba ne da za a haɗa shi da dogo. To ni me yasa da an kaɗa da Ebola nace normal ina yi.
Kana nufin tsoron dogo ya ji kenan?
A to tsoro ya ji mana, yaro ba shi bai kosa ba wallahi.
A
Ya ga za a kai shi a baro.
To ai wasu suna cewa ai akwai laya biyayya ne tsakanin su.
Allah kauce, ba wani biyayya tsakanin shi da dogo. Wallahi dogo.
Kana nufin tsoro ne kenan. Ya san wahalar kenan.
Dogo halaka ko duka bai samu wallahi.
Kai.
In dai ce zai dambe da dogo, ko duka bai samu. Kawai Allah shi ya ga abin da ya gani ba a yi damben ba, amma gaskiya damben in dai sun kai dambe da dogo, damben bai da wallahi.
To Allah kai mu gobe.
To Sarki.
Allah gura mana gobe lafiya. Za a yi dambe sosai.
An tashi.
Da ka san ni ina yi da babba, ina yi da yaro.
An tashi.
Ba wanda ban dambe da shi.
An tashi.
Dambe na yake zuwa normal in Allah ya sa da.
An tashi.
Godiya nake bari.
An tashi.
Allah ya
Yawwa sarki.
To, assalamu alaikum jama'a a wannan lokaci. Muna tare da mai gidan damben Maraban Nyanya, wato ma'ana Chairman Idris Bambarewa a wannan lokaci. To, Chairman Idris Bambarewa, a wannan lokaci na zo gare ka, ya na ji labarin za a yi kasa damben kuɗi tsakanin Garkuwan Cindo na ɓangaren Guramada tare da Autan Mamman daga ɓangaren Jamus. To wai Chairman Bambarewa, ya kake ganin maganan wannan dambe gobe idan Allah ya kai mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sa ajo na dambe tsakanin autan Mamman da shi da Garkuwan Cindo damben naira ɗaya har naira 200,000. Sannan kuma Allah ya sa sun riga sun shigo Maraba tun a jiya Juma'a. Yanzu haka kowa yana nan yana exercise akan wannan wasa. Wasa ne wanda ta yi zafi saboda ai ƙarfin wasan, shi autan Mamman dama ya taɓa buge Garkuwan Cindo, shi kuma Garkuwan Cindo yana ganin cewa zai rama. Saboda haka wannan dabban gaskiyar magana ta yi zafi yadda ba a tsammani. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa da abokan arziki su hallara tun yau ranar Asabar, za su ga wannan 'yan wasa a cikin wannan gida, kuma za a yi wasanni kala-kala. Sannan 'yan damben Gurmaɗa a yanzu mota guda ta iso, kuma 'yan kallo suna nan an cika hotel-hotel saboda kallon wannan wasa na Garkuwan Cindo da autan Mamman. Dan damben nan ya ja hankalin 'yan kallo sosai.
Ta shin da ƙarshe Chairman Idris Ɓamɓarewa, a wannan lokaci, to shin wai ya kake ganin wannan dambe za ta kasance tsakanin Garkuwan Cindo? To wannan dambe ina ganin na biyu kenan, ko zan ce na uku. Wato na farko ma dai wannan dambe a nan gidan ka taɓa da wannan dambe har ta yi kisa. Sai kuma dambe na biyu sun yi a Katsina ne ko na gari, ba ta yi kisa ba. To shin ya kake ganin wannan dambe karo na uku kenan da ka ƙara haɗawa a wannan gidanka?
A to dambe dama ita mace ne da ciki, ba a san yadda za ta kaya ba. A yanzu dai ni ma na shiga sahun 'yan kallo, muna jira yadda za ta kaya. Amma damben dai gaskiya za ta yi zafi sosai, saboda na ga alamar yadda kowa yake exercise tun da safe, kowa hankalin shi ya tashi akan wasan. A gaskiyar magana kowa dai a damben tana ran shi za a yi wannan dambe, kuma Allah ya kawo shi Garkuwan Cindo, kuma dama autan Mamman yana nan cikin wannan gida. Kuma akwai shahararrun baƙin Gurmaɗa wanda suka soko yanzu da safen nan ma. Kuma akwai 'yan dambe da yawa suna kan hanya kamar su Audu Tunga, duka dai suna hanya. Saboda duk wani ɗan damben Gurmaɗa da kuma sapotan Gurmaɗa da sapotan Arewa da Kudu, duk hankalinsu yau yana Maraba masha Allah.
Shin da ƙarshe a wani lokaci Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, me za ka iya cewa 'yan kallo masoyanmu, ko na ce masu ra'ayin kallon dambe na nan Maraban Nyanya da kuma na Najeriya dai gaba ɗaya? Sai ina tunanin ba ma wai iya 'yan Maraban Nyanya suke zuwa gidan damben ka ba.
A in ka ji kana cewa wai 'yan kallon wuri kaza, 'yan kallon wuri kaza, shi dan kallon dambe ma baka san ko daga ina yake zuwa ba. Wani zai iya tasowa daga Lagos, wani daga Maiduguri, wani daga nisan duniya zai zo saboda kallon wannan wasan. Saboda haka ba ni ban cewa wai 'yan dambe dan kallon wuri kaza na wuri kaza. Kawai kowa duk wanda yake ra'ayin kallon dambe ya yi ƙoƙari ya zo Maraba. In Allah ya so yadda gobe wannan damben ba daga kafa za a yi wannan wasa in masha Allah, tunda kowa ya riga ya zo.
To.
Na gode.
To a wannan lokaci magana da ƙarshe kuma a wannan lokaci, me wani irin shawara kuma Za ka iya barwa game da ƙungiyoyin Najeriya a wannan lokaci?
A ƙungiyoyin Najeriya ina musu fata alheri dukansu. Babu wani wanda zan ba shawara saboda kowa zai yi abin da zai iya ne. Babu wata ƙungiyar da zaka ba shawara ka ce mata ga abin da za ta yi. Kowa ya yi abin da ya iya. Dama da ya kafin ka fara sana'a ai ka yi shawara da kanka. Saboda haka ina musu fatan alheri, Allah ya ba kowa sa'a. Kuma Allah ya ba mai rabo sa'a a wannan wasa da za a yi idan Allah ya kai mu gobe. Da kudu da arewa da gurmaɗa ne kowa nawa ne.
To a wannan lokaci kun ji yadda muka fafata magana muka tattauna daga bakin Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, wato ma'ana mai girma mai gidan damben Ciyaman Maraban Nyanya kenan. To mun bar ku lafiya.